Yau an kawo taki jihar Bauchi wanda federal government ta bayar, ta ce a ba da talakan jihar Bauchi kyauta don ya yi noma, a kai shi karkara, a kai shi ƙauyuka. Don Allah don Annabi, ni ɗan jihar Bauchi ne kuma na tambaya gidan rediyon nan, wane ƙauye ko wane lungu aka je aka ba da takin nan kyauta?
Amma sa iya cewa ina Nasiru Darazo yake a lokacin da gwamnatin ta yi bikin ƙaddamar da rabo da sai da takin a jihar Bauchi?
Ina so in gaya maka, takin jihar Bauchi da ake sayarwa ba irin takin da sauran gwamnoni suka ba da shi bane, saboda ba taki bane ingantacce wanda manoma ya kamata su yi amfani da shi. Kai ɗan jarida ne, da duk ɗan jaridan da ya je wannan wuri da aka ƙaddamar da shi a Das, don Allah ina son gaya ma, ya ga yuriya ana zuba gol, ana zuba NPK ne kawai, babu yuriya. Kaga jihar Bauchi ba ta zo don ta taimaki al'ummar jihar Bauchi ba.
Kamar me yasa ba a jiyo su manoman suna kokawa da wannan taki da ita gwamnatin ta bayar ba, sai Nasiru Darazo ne ke kokawa?
Ni kaina manomi ne, ina noma. Ko su jami'an gwamnatin suna noma ai, akwai manoma a cikin su kansu ma suna yi, su ebi takin zalla na jihar Bauchi su je su zuba a gwanakansu su gami za su kwashe a wajen.
To amma idan su manoman jihar Bauchi ya Allah da suke amfani da takin da gwamnatin suka jiyo Nasiru Darazo a wannan, ya Allah kuma su ya musu amfani, me Nasiru Darazo zai ci akan haka?
Ya za ka je ka ce ni na sani ai in mutum ya saya yakan yi mis ne da wani taki. Ni ina kira wa gwamnatin jihar Bauchi ta tausaya wa talakawan jihar Bauchi, ta tausaya wa al'ummar jihar Bauchi saboda halin kunci da ake ciki na yanzu.